Sauti na uku, bayani kan tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A shimfiɗa ta biyu muna maganar wajabcin soyayya da ƙauna tsakanin iyaye domin samun yanayin da za a iya bayarwa tarbiyya. An samu hadisi da ruwayoyi daban-daban daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da alayensa wasiyansa 12 da ruwayi masu yawan gaske kan wannan matsala na cewa lallai a samu soyayya da ƙauna da kyautatawa alaƙa tsakanin miji da mata. Don haka tun farko kafin ya aure lallai a samu alaƙa ta addini ta daidai, alaƙan mazhaba, wani lokaci har ta ɗariƙa ta samu daidaito ko a samu fahimtar juna. Ba zai yi ba a aure haka nan, wannan Kirista, wannan ba wannan Musulmi, sannan a yi tsammanin za a samu alaƙa ta daidaita a tarbiyyar yara. Idan wannan ta ce coci za su tafi, wannan ya ce masallaci fa, ko ya ce coci za a tafi, ta ce masallaci za su tafi. Tun farko wannan yaran an haife musu da bala'in da ba shi da misali a cikin rayuwarsu. Kai ko a addini ɗaya ne amma a mazhaba ɗaya, a mazhaba ɗaya in ba a samu fahimtar juna ba tun farko, to za a samu rikici, za a samu yamutsi, za a samu hargowa. Amma tun farko a fahimci juna, a samar da 'yancin zaɓi. Misali, 'ya'yanmu suna da zaɓi su samu inda za su karkata zuwa gare shi. Ko ke ko ni, ke kina ɗariƙa kaza, shi yana ɗariƙa kaza, ke kina mazhaba kaza, shi yana mazhaba kaza, wannan ba matsala. Amma a samu yarjejeniya da fahimtar juna, sha ba mu da matsala 'ya'yan musu zaɓi mazhabin da suke so, ba mu da matsala. Tun farko kada a zo a samu fitina da rigima, kuma wannan yana iya kaiwa ga rabuwar iyaye, soyayya su ta yanke, alaƙa su ta yanke. Imam Zainul Abidin, Sayyidul Abidin, Sayyidul Sajidin, idan Hussein, imami na huɗu a jerin halifofin manzon Allah 12 da yawa al'umma wasiya da su, yana cewa haƙƙin wacce kake mallaka da aure, wato mata kenan, ka sani Allah ya sanya ta mazauni, mahuta, manutsa, makara, wato wajen nutsuwa ne, wajen hutawa ne, wajen samun nutsuwa ne, wajen kariya ne. Kowanne daga cikinku wajibi ne ya gode wa Allah da ya bashi sahibinsa. Wannan shine ainihin mubalaga. Kai ka gode wa Allah da ya baka ita, ita ta gode wa Allah da ya bata shi. Tambaya, akan me ake godiya? Akan ni'ima da kyakkyawa. Tambaya, idan ba kyawun abu ne ko ni'ima a wajen miji, ya za ya gode Ubangiji akan wannan? Idan shi ba kyakkyawan abu ba ne, ba ni'ima ba ce ta Ubangiji gare ta, ya za ta gode? Wannan mubalaga tana da girma sosai daga gare ka ya Zainal Abidin alaikas salam. Wajibi ne su gode wa Allah akan sahibinsa, ya san cewa ni'ima ce ta Ubangiji gare shi, ita ma ta san me ni'imar Ubangiji ce shi mijin gare ta. Wajibi ne ya kyautata abotakar wannan ni'imar Allah, ya girmama ta, ya tausasa mata. Ita ma fa wajibin ta wannan, duk da haƙƙinka a kanta ya fi kauri, saboda mai kai ne ƙawam, kai ne wanda mai zai tafi da rayuwarta, kai ne ƙawam. Wannan ruwaya tana da girma sosai, bayanin da ke cikinta yana da muhimmanci. Duk da haƙƙinka a kanta ya fi kauri, biyayyarka gare ta ya fi lizumtuwa a cikin abin da ta so da abin da ta ƙi, matuƙar ba sabo ba ne. Umarninka da haninka dole ta lizumce shi matuƙar ba sabo ba ne. Kai kuma fa wajibi ne ka kyautata mata, ka girmama ta, ka tausasa mata. Subhanallah, wannan abu yana da girma. Fa inna laha haqqur rahma wal mu'anasa, tana da mai haƙƙi, Haƙƙin a tausaya mata da samar da nutsuwa da mahallin zama da biyan jin daɗinta wanda ba makawa ta same shi. Shi yasa Imam Zainul Abidin salam kake cewa wa zalika azimun, wannan lamari mai girma ne. Wannan yana nufin nauyi babba yana kan namiji. Idan shi ne shugaba a cikin tafiya, dole ya sarayar da wasu haƙƙoƙi a samu insijami da tawafuk. Idan ita ce waziriya, dole ne ta kasance ta samar da wani yanayin da za a samu nutsuwa da soyayya da ƙauna da jin kai su samu hallin zama. Idan aka samu mahalli ya kyau ya zama haka, da yara sun zo sun hau wannan mahalli shikenan sai samar da akwai alaƙar soyayya da ƙauna a cikin famili. Manzon Allah ya yi nuni zuwa ga wannan matsala mai girma. Wannan matsala mai girma tana cewa mafificinku shine mafificinku gun iyalinsa, ni ne mafificinku gun iyalina. Ruwaya da ta zo daga Imam Zainul Abidin ta zo a cikin Tuhaful Uqul na Al-Harrani, shafi na 188. Amma wannan ruwaya ta kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa ya zo a cikin Man La Yahdurul Faqih na Sheikh Saduq, juz'i na 3, shafi na 281, babin haƙƙin mace akan miji. Manzon Allah yana cewa ni ne mafificin ku a gun matana. Wato matan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su. Mu duba mu ga yadda sai da Hadiza take kallon shi, ta sadaukar da dukkan dukiyarta da dukkan kyanta da dukkan abin da ta mallaka, har sai da ya zo cewa babu dukiyar da ta amfane ni irin dukiyar Hadija. Manzon Allah bai taɓa amfana da wata dukiya ba a rayuwarsa da ya kai amfani da dukiyar sai da Hadija alaihassalam. Mu duba mu ga bayan sai da Hadiza, mu duba mu ga irin soyayyar da Ummu Salama take nuna manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Babban misali ne na kima da daraja na mutum ga matan shi. Matan manzon Allah suna ganin shi da alheri fiye da yadda wata mata take ganin mijinta. Saboda me? Saboda hanyoyin ƙauna da tausayi da jin ƙai da samar da nutsuwa da rahama da ya ga iyalinsa, sai ya haifar da yanayi mai kyau da gidan da yake masaukin Jibril, amincin Allah ya tabbata gare shi. A wata ruwaya ta Imam Sadiq, imami na shida daga cikin jikokin manzon Allah, wasiyansa, Allah ya yi rahama ga mutumin da ya kyautata tsakaninsa da matarsa. Shi ma wannan ta zo a cikin littafin Man La Yahdurul Faqih na Saduk, juz'i na 3, shafi na 281. Kwatankwacin wannan ruwayoyi na girmama mata da ƙimarsu da yadda musulunci ya wasiya da kyautata musu ya zo a littafai daban-daban. Muna iya duba Mustadrakil Wasa'il na Nuri a juz'i na 2, shafi na 551 da shafi na 550. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.